Rundunar 'yan sandan jihar Gombe sun yi nasarar kama mutane bakwai da ake zargin su da aikata manyan laifuka da kuma masu sayar da tabar wiwi. Rundunar ta ce akwai wasu mutane 10 da aka kama su bisa zargin garkuwa da mutane a sassan jihar daban-daban. Da yake baje kolin waɗanda aka kama, ASP Mahid Mu'az Abubakar, mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, ya ce an kama wasu daga ciki a kasuwar Karari da kuma Baganje da suke ƙananun hukumomin Baganje da Kaltungo da Billiri da ke jihar. Daga cikinsu akwai wasu mutane biyu da aka kama waɗanda suka haɗa baki a kai garkuwa da wani Musa Abdullahi a ranar 20 ga watan Satumba, kuma suka nemi kuɗi naira 1,800,000. Sannan akwai wani karibin Musa da ya ƙware wajen yin ƙwacen babur a jihar kuma ya tsere zuwa jihar Taraba. Mahid Mu'az ya ce an samu nasarar ƙwato wando da soji daga hannun waɗanda ake zargin ƙwayoyi da muggan makamai. Ya ce suna ci gaba da gudanar da bincike kuma za su gurfanar da su a gaban kotu bayan sun kammala bincike a kansu. Hauwa Shehu Adam, Matashiya TV.